أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم أهل البيت. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Ya ‘yan uwa masu mutunci, wannan shine ci gaba da jalisa ta zaman tunawa da shahadar Imamu Husaini ɗan Fatima Zahara salamullahi alaiha, wanda kafaratul menene wai, wanda kafaratul fajra ka yana bako suka kashe ɗan Fadima Zahara salamullahi alaiha. Su waɗanda suka kashe shi sun kashe shi ne ba wai suna jin su kafirai ba ne, a'a, suna jin su musulmi ne, bal su ke kan gaskiya, wai shi kharijiyun ne, ɗan tawaye ne wanda ya yi tawaye wa jagora na musulunci kamar abin suke faɗa. Ya yi tawaye, ya ƙi mubaya'a, ya ƙi miƙa wuya ga tsinannen Allah Yazid bin Muawiya lanatullahi alaihi. Saboda haka suka ga arhar ɗan Fadima Zahara salamullahi alaiha, suka zaɓi Yazidu la'anahullah akan Imamu Husaini, amincin Allah ya tabbata a kansa, wanda Husaini alaihi salam ɗan lele ne na annabin rahama, shi yana daga cikin shugabannin samarin aljanna, shi da ɗan uwansa Imamu Hassanul Mujtaba salamullahi alaihi. Har yau yana daga wanda annabin rahama yake faɗa a haƙƙinsa: Husainu minni wa ana min Husaini, ahabba Allahu man ahabba Husaini Husaina. Yana cewa Husaini yana daga gare ni, ni ina daga Husaini, Allah ya so wanda ya so Imamu Husaini alaihi salam. Amma haka wannan al'umma ta je a filin Karbala ta kashe ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma aka saka dawakai suka yi rawa akan ƙirjinsa, suka kakkarya gaɓoɓuwansa da waɗansu irin dawakai na musamman, saboda hikidi da yake ƙunan zukatan Banu Umayya, wanda har a jiya kafin lokacin da wuta ta yi halinta muna karanta wani baituka da wani sha'iri yake kwatanta faji'a da muni Na wannan aikin da suka yi, yana cewa: wa ayyu zabihin dasatil khailu sadrahu. Mamaki ga wayannan mutane, wane irin abin yankewa ne, wane mutum kuka yanke wanda dawakai suka yi rawa akan ƙirjinsa? Wa fursanuha min zikrihi tatajammadu, wanda jarumai barade na wayannan runduna ɗin suna jumud a wajen ambaton Imamu Husaini alaihi salam. Sun san shi waye, sun san ɗan Fadima Zahara ne, sun san ɗan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana cewa: alam takun tadri bi anna ruha Muhammadin ka qur'anihi fi sibtihi yatajassadu? Wa'anda ke wannan aiki na taka gangan jikin Imamu Husaini, shin ba su sani ba cewa ruhin Annabi Muhammad, ba su san cewa ruhin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kaman Qur'anin manzan Allah ne dukkaninsu? Ma'ana da ruhin manzan Allah da Qur'aninsa sun jassadu, suna nan a cikin jikin Imamu Husaini alaihi salam. Sadda suke taka gangan jikin Imamu Husaini alaihi salam, ai a taƙaice suna taka gangan jikin annabin rahama ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yake cewa: falau alimat tilkal huyula ka aliha bi anna allazi tahta sanabiki Ahmadu. Da a kaddara ce wayannan dawakan waɗanda suke taka jikin Imamu Husaini alaihi salamu a Karbala, inda a kaddara a ce wayannan dawakan sun sani kamar yadda mutanen da suka hawo su sun ka san waye Imamu Husaini, waye ke wannan. Falau alimat tilkal khuyuli ka ahliha, da a kaddara a ce wayannan dawakai sun san waye Imamu, bi anna allazi tahta sanabiki Ahmadu, da sun san cewa wanda ke ƙarƙashin ƙwawatansu Annabi Muhammadu ne suke taka, asarat ala fursaniha wa tamarradat. Yace da wayannan dawakan sun yi tawaye ga wayannan baraden, da sun yi taurin kai ga wayannan baraden, da ba su yi musu da'a ba wajen taka ƙirjin Imamu Husaini alaihi salam. An ga shine ya ce da sun yi tawaye akan wayannan barade alaihin kama saru biha wa tamarradu, irin yadda suka yi tawaye ma Imamu Husaini, suka yi taurin kai ga iyalan gidan manzon Allah, da su ma wayannan dawakan sun san cewa wanda ke ƙasa ɗai yake da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da wayannan dabbobi, wayannan dawakan ba su musu da'a ba. Yake mamaki, ya ce: kaifa tawa'at tilka al-khayl hawafirha? Yace mamaki, ya aka yi ƙohottan wannan dawakai ta yi da'a? Wa kaifa dawa'at fursanu sawa'idaha? Mamaki, ya aka yi wayannan jaruman dancan su yayi musu da'a har suka yi ta'addanci akan Imam Husaini? Don me? Innal Husaina laysa jasadan adiyan. Shi Imam Husaini nan da suka kashe ba jiki ba ne wanda yake a al'adance aka san kowane irin jiki. Wannan wani irin jiki ne, tsoka ce irin ta manzan Allah, shine gayanan yuthan tata sanabikil khayl, ake taka shi a ƙarƙashin kwafatton dawakai. Innal Husaini huwa muhjatu qalbi Mustafa. Lalle Imamu Husaini alaihi salam shine farin cikin zuciyar Annabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wa huwa zatu allati qala fiha Rasulullah, shine zatin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa a kansa, ya ce: Husainu minni wa ana min Husaini. Husaini yana daga gare ni, ni ina daga Husaini. Faka annahum bisaqihim li jasadil Husaini, kai ka ce ne na annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wa hataku hurmatat tanzil, wayannan baradan sun keta alfarmar saukar littafin Allah. Wa khadimul Ka'aba hajaran hajaran, kai ka ce wannan aiki da suka yi sun kwance Ka'aba ne dutsi bayan dutse. Ka roshe Ka'aba ya fi sauƙi daga kisan Imamu Husaini Alaihi salam. Ya zaka ce da a ƙaddara manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ɗago kansa daga ƙabarinsa ya yi duba zuwa ga ɗan lelensa a wannan hali da wayannan marasa tausayi suke kashe iyalan gidansa? Me za ka ce inda Fatima Zahara salamullahi alaiha za ta bayyana tana mai karyayya a waza, ta zo a ɗaffe a Karbala, ta yi dubi zuwa ga wannan yankakken da an ka yanke, an ka yada tsirara, babu wanka, babu likafani, iska yana bugun gangan jikinsa, ga rana tana dukan gangan jikinsu? Ka duba ya amiral muminina zuwa ɗanka, ɗan lelenka wanda aka rena a gidan ɗarki, kaifa tanawashat suyuf, kalli yadda takubba suka kakkatse shi, kalli yadda takubban Banu Umayya suka kakkatse shi, wari mahul gadar, ka kalli yadda masu na yaudara wal khiyana da zalunci na cin amana suka kama gangan jikin Imam Husaini salamullahi alaihi. Ya ɗan uwana, ya ku muminai, unzuru ila tilka saha ar-rahiba, ku yi dubi zuwa ga wannan farfajiya mai ban tsoro, ba da giyabil hami, bayan da mai kariya ya fako. Unzuru ila banatikum wa aqailikum, ku yi dubi zuwa ga 'ya'yan manzan Allah, ku yi dubi ga aqila ɗin manzan Allah, ga sunan a filin Karbala an kashe Imam Husaini baina maslubin wa jarihin. Duk wanda ka gani cikin iyalan gidan annabta, ko ma dai wanda aka ɗebe ma tufafi a matsayin ganima, ga yanan an mai rauni, an raba gangan jiki da kai. Walam takdib asakir dalal, wannan runduna ta ɓata bata isa da wannan aiki ba, bi qata'i rususi, da katse kawukan 'ya'yan manzan Allah, bal taraqadu nahwal muhayyamat, sun yi sassaka zuwa hemomin iyalan gidan manzan Allah. Yusallibuna yatama yatama al-Husayn, suna ƙwace ababuwan amfani ga marayu Imam Husaini. Wa yantazi'una aqraq at-tiflat, suna ƙwace ‘yan kunnen jarirai. Wa yatarakuna aqfal jarha, suna barin jarirai ga sunan da rauni. Yaluzuna ba'dhum ba'da, sashen su yana laɓewa ga sashe, min shiddatin ru'ub, don tsananin tsoro, wa dihisha, da firgita, ko ina kuka kake ji, babu wanda ke agaza musu. Haka aka yi wa iyalan gidan annabta a Karbala. Wa masahubin wa zabihin wa maslubin wa zabihin, duk wanda ka gani, ko ma dai wanda an cire mai kaya kuma sannan yankakke. Wa ajsadu at-tahira mumtadda tahta shams, jikunkuna ɗarkaka ga sunan miƙe tsaka ƙarƙashin rana, muqatta'atil awsal, kowace gangar jiki ka gani an katse gaɓoɓuwanta. Wan nisa'u yushabna min darbi siyat, yusihina min darbi siyat, mata suna ƙwallowa suna kuka saboda dukan da ake musu da bulala. Wasu yufu ma zalat taqturu min dima'in nubuwa, ga takubba bata gushe ba, har yanzu jini yana ɗiga na iyalan gidan annabta. Banatun nubuwa mushaqqaqatul jo, ka kalli wannan farfajiya mai ban tausayi mai firgici, iyalan gidan annabta tana dubawa dama da hagu. Wata bahasu an kafiliha, tana binciken wa ina kafilinta al-Abbasu, tana duba ina Abbas, ina a kabshul katiba, ina Abbasu ɗinsu, saƙil utasha yana ina? Fala tarahu. Amma Zainabul Kubra salamullahi alaihi bata ga Abbas ba.
Bata gan shi ba illa qa'idul mashra'a, face ga ya can ya shi a gefen ruwa, maqtu'ul yadaini, an katse mai hannuwa biyu. Wa talafat nahu jasdihi akhiha al-Husayn, a gehensa ta waiwaya a gehen jikinsa ga ɗan uwansa Imamu Husaini, fataziduhu shamikhan wa tajiduhu jissatan bila ras. Ya kuma abuta basira min anamin nau'in nan al'umma, wa ya zawun nawazir wal afham, ya ma'abuta nazari da fahimta ko bi masari'iha tikal itira at-tahira, ta yadda aka kayar aka kashe wannan tsatso ɗaɗɗarka fi hazal masabi ajjalal, a cikin wannan musiba mai girma. Kaifa yumazzaq ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi aqsha, yadda aka dinga ya mutse gangan jikin iyalan gidan Annabi uqasha suna masu kishirwa. Kaifa yumna'ul Husaina, ku kalli yadda an ka hana, kaifa yumna'ul Husainu, yadda aka hana Imamu Husaini min ma'il Furati, daga ruwan Furati, allazi tasharbu minhu alkilab, ruwan da karnuka suke sha, wal wuhushi, da dabbobi, wa yasqa bi ka'sil manun wa suyuf. Yau ga Imamu Husaini ana shayan da shi da kofi na mutuwa, amma marmakon a bashi ruwa domin samun ceton manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, hakan bai yuyu ba. A'a, takobi suka ba dan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Inna hadhihi alfaji'a tahtazzu alwajdan alinsani, lalle wannan fuji'a ta kashe iyalan gidan manzan Allah tana jijjiga zuciyan ɗan adam. Falau kanat suhur tamliku quluban latafattarat, inda a ce duwar watsu ta mallaki zukata irin yadda ɗan adam yake da zukata, da duwar watsu sun roshe. Walau kanat bihar, da a ce gulabe sun mallaki ma'aqiya, makwarari, lagarat, da sun faƙe hazanan dan baƙin ciki. Amma ka tambaya, kaifa yanamul mu'min, ya mumini yakan yi bacci, mil'u ainihu, cike da idanuwansa, wa huwa ya'lamu, alhali ya san annabi na binti nabiyihi, cewa ɗan ɗiyar annabinsa Fadima qutila zami'an, an kashe shi yana mai kishirwa, wa anna nisa'ahu, kuma lalle matan Imamu Husaini, ruwuba bihinna sabaya, an zagaya da su suna ribabbun yaƙi ɗame da maruruwa da sarƙoƙi, fil Kufa wa Sham, a garin Kufa da Sham. Haka aka dinga zagayawa da iyalan gidan manzon Allah a matsayin ribabun yaƙi. Ya ne ake yi mumini ya manta da irin wannan musiba? Ya za a yi mai imani wanda yake son annabin rahama ya manta da girman wannan bala'i? Askabu damma ya shi'atal Husaini, ku zuban da hawaye ya shi'a Imam Husaini. Abqu ala man bakallahu al-insu wal jinn, ku yi kuka akan wanda mutum da aljani suka yi kuka a kansa, wal mala'ikatu, da mala'iku, wal wuhushi, da dabbobi, fi falawati, fil falawati, a cikin daji. Ku yi kuka akan marayu waɗanda aka abka ma a cikin hemomi, ba su da ƙarfi, ba su da dubara. Wa nadu bi a'la asawatihim, suka yi kira da mafi ɗaukakan sautinsu, wa Husaina, wa Husaina, wa Husaina, ma min mujib. Suna kiran ya Husaini, ya Husaini, amma a ranan babu mai karbawa. Wa Abbas, babu mai karbawa. Ga wuta yana cin hemominsu, suna firgice a cikin tsoro. Ga wannan yana kallon babansa an kashe an katse kai, wannan matan tana ga mijinta an kashe an katse kai, ga iyalan manzon Allah an ɗame mata da yara da maruruwa da sarƙoƙi a matsayin ribabun yaƙi. Masu wannan aiki wai suna shaida da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ba wai suna jin cewa ba, a'a, ai su kafirai ne, Ba bisa addinin manzan Allah suke ba, a'a, ji suke yi su ɗin nan musulmi ne. Har inda Dikul Jinni, wani sha'iri, ya yi waƙa ga sha'anin wayannan mutane. A wannan waƙar sake cewa: Ja'u bi ra'asika ya bana binti Muhammadin mutarammilan bidima'ihi tarmila, wa ka'annama bika ya bana binti Muhammadin qatalu jiharan amidina rasula, qataluka atshanan walamma yarqabu fi qatlika at-tanzila wat-ta'wila, wa yukabbiruna bi an qutilta wa innama qatalu bika at-takbira wat-takhlila. Dikul Jinni a wata marsiyan da ya rubuta wa Imamu Husaini alaihi salam, da kallon girman sha'anin da rashin tunani da rashin imanin wannan jama'an ta Yazidu la'anahumullah, ya ce: ja'u bi ra'sika ya ibn binti Muhammadin, sun zo ɗauke da kanka ya kai ɗan ɗiyar Muhammadu, mutarammilan bidima'ihi tarmila, yana kwaɓe da jininsa, kwaɓe ko ina kan Imamu Husaini da jini. Waka annama bika yabna binti Muhammadin, ya ce kaman fa kai ya dan diyar manzan Allah Imam Husaini, qatalu jiharana amidina rasula, kisan da aka maka kamar da gangan banyane manzan Allah aka shi. Wallahi kwassari Imam Husaini zai sari Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Da haka Dikul Jin yake cewa: wa ka'annama bika yabna binti Muhammadin, kai ka ce kai ya Imamu Husaini, kisan da suka yi maka, qatalu jaharan amidina rasula, wayannan mutane sun kashe ne a bayyane kuma da gangan sun kashe manzan Allah ne. Qataluka atshanan walamma yarqabu, sun kashe ka kana mai jin kishi, walamma yarqabu, ba su kiyaye ba, fi qatalika, a kisanka, at-tanzila, Qur'anin da ya sauka ya faɗi falalanku, ya faɗi matsayinku, ya hana kashe mumini, ba su kiyaye ba, wata awila, ba su kiyaye tawilin Qur'ani ba. Wa yukabbiruna bi an qutilta wa innama, ya ce wani al'amari kuma na mamaki, suna ta Allahu akbar, Allahu akbar, wai an kashe Imamu Husaini. Yace wa innama qatalu bika takbira wa takhlila, ai da aka kashe ka ya Imam Husaini, kisan ka an kashe Allahu akbar, kishan ka an kashe la ilaha illallah. Yanzu wanda ya kashe Imam Husaini bai kashe Allahu akbar ba? Wanda ya kashe Imam Husaini bai kashe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba? Amma saboda gabawa da jahilcin wannan jama'ar, haka suka kashe Imam Husaini, suna kabbara, suna tahlili, suna kirari, suka ɗame iyalan gidan annabin rahama da maruruwa, wai ribabbu ne na yaƙi, wai bayu ne da aka kama, yanzu ribabbu ne na yaƙi, an kashe ‘'yan tawaye, za a je a kai su a Kufa, za a je a kai su a Sham a matsayin hadiya. Ga kan Imamu Husaini ɗan Fadima Zahara, ga sauran kawukan iyalan gidan annabta tare da kan Imamu Husaini yana gaba, za a je a kai mai Yazidu ɗan Muawiya la'natullahi alaihi. Wannan musiba ya jama'a ita ce musiba mafi girma wadda ta fada a cikin iyalan gidan annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda har wata rana Imamu Ali alaihi salam ke cewa: sabaran ya Aba Abdullah, la yawma ka yawmika ya Aba Abdullah, babu ini irin naka ini ya Imamu Husaini. Dukkaninsu an karkashe su ne. An kashe annabin rahama da guba, an kashe Imamu Ali da takobi, An kashe Imamu Hussein salawatullahi alaihim da guba, an kashe Imamu Husaini da takobi, amma kisan da aka wa Imamu Husaini ba irin wannan kisan, babu. Kun san dalili? Har yau musulmin duniya a kaso 1000 da ƙyar ka samu 10 masu ilimin kashe annabi an kai, ba su da wannan labari. Duka tara musulmi 1000, zai yi wuya ka samu musulmi 10 cikin 1000 masu ilimin kashe annabi an kai sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ashe kaga kisan da aka wa manzan Allah ba irin kisan da aka wa Imam Husaini ba ne. Haka ne? Da yawa musulmin duniya an yaudare su da cewa Khawarij su kashe Imamu Ali alaihi salam. Ba su san a'a, gwamnatin Sham ta Muawiya ita ta kashe Imamu Ali alaihi salam. Amma an kashe Imamu Ali ne kisa na gadar yana sallah. Imamu Husaini fa, Imamu Hassan fa, guba Muawiya yi jinga da matarsa Ja'ada ta shayar da shi, sai da ya dinga amayo antansa. To shi ko Imamu Husaini ya aka masa? Tawaga ce ta mayaka sama ga 30,000 da wata jama'a mutum 70 da wani abu. An taɓa yaƙi wannan? An taɓa yaƙi haka? Mutum 70,000, mutum 30,000 da wani abu tare da su huskanci mutum 70. Wannan yaƙi ne? Bayan wannan sun tare su ne tsotsa iyalan gidan annabi, ruwan da karnuka da aladu da ƙwarin daji ke sha na Furat. Banu Umayya suka gitta tsakanin iyalan gidan annabi da ruwan Furatu. Ga ɗiyan manzan Allah na jin ƙishirwa, yara na kuka, mata sun galabaita, babu ruwa a Karbala, ruwa na janibin maƙiya. Haka Imamu Husaini ya dinga magiya, suka hana Imamu Husaini ruwa. Haka ya umurci Saƙil Otasha, Abul Fadl Abbas salamullahi alaihi, yare na buƙatan ruwa, ya ɗauki salka ya rataya, ya ɗau takobinsa, ya hau mashi, ya hau dokinsa. Yara na kuka gefensa suna, "Ya Abbas, ruwa muka so, ya Abbas, ruwa muke so." Ya kalli rayuwar Imamu Husaini a ɓace, ga jagoran sanansa ya ɓace, ga yara na kuka, an yi jangon an wahalan da su a zafin rana. Haka ya ɗago shi kaɗai da nufin ya samu wayannan ruwa, amma alkafaratul fajra, wayannan maƙiya Allah suka gitta tsakanin shi da ruwa, suka hana iyalan gidan manzon Allah su sha ruwa. Jama'a, dukkanin a'imma ɗarkaka babu wanda aka yi ma kisa irin kisan Imamu Husaini. Ba shi ne lokacin da Imamu Ali zai je Siffin wurin yaƙi ba, da ya biyo a wajen a Nenuwa ya dinga kuka. Ibn Abbas ya ce, "Ya amiral muminin, me yake faruwa ne? Me kake wa kuka a irin wannan wuri?" Ya ce mishi, "Kaga wannan wurin, nan ne za su sauke karabkansu, nan ne za a kashe iyalan gidan annabta, nan ne za a kashe Imamu Husaini alaihi salam. Yana neman taimako, babu masu taimako, yana neman ruwan sha, ba ruwan sha. Ya ce a nan ne za a kashe shi, mala'ikun Allah za su yi kuka, sama za ta yi kuka, kifi a cikin kogi zai yi kuka." Ya ce mai bin Abbas, wannan yasa nake yin makoki Na abin da zai faru ga Imamu Husaini. Ran nan ne ya ce masa: "Sabaran ya Aba Abdullah, la yawmaka yawmika ya Aba Abdullah." Babu ini kamar na ininka ya Imamu Husaini, babu irin naka ini. Maƙiya ranar Ashura, maƙiya iyalan gidan annabta, waɗanda ba sa son muna faɗin abin da shugabannin suka aikata, suna cewa ai an kashe Imamu Ali, ai an kashe wa, suna zana mutane. Wai me yasa ba a yin makoki da ake yi irin na Imamu Husaini? Ba dai ba ne. Ai mun yadda da kashe manzan Allah aka yi, mun yadda kashe Imamu Ali aka yi, mun yadda kashe Imamu Hassan alaihi salam aka yi, mun yadda duk kashe Fatima Zahra aka yi, mun yadda duk imamai alaihi ma'asumai, in ka cire sahibul asr wa zaman arwahuna la fida, ba wanda ba a kashe ba, ko ma da takobi ko da guba. Amma imanin mu da haka, kisa ko waƙi'an Karbala istisna'iyya ce, ta daban ce, ita ta daban ce. Wannan yasa ba ma yin ƙasa a gwiwa a dare da rana wajen rayar da ambato da tuna ma duniya wannan ta'addanci wanda Banu Umayya suka yi ma iyalan gidan annabta. Hayhat, mun shiru daga wannan ta'addanci, zamani ya mantar da shi. Hakan ba za ta faru ba, kuma ba za ta faru ba. Husaini yana nan matukan akwai zamani. In dai zamani yana nan, to Imamu Husaini yana nan. Fakat ba Imamu Husaini ne idan har ba zamani. Wannan yasa a kowace ƙasa yana da tuta, a kowane gari yana da mimbari. Wannan shi ne Imamu Husaini ɗan Fadima Zahara, wanda aka yi makisan gadar, wanda muke rayar da zamansa, an ga muke rayar da wa'annan darare domin tunawa da wannan musiba. Muke iyar da ta'aziyyanmu da jaje zuwa ga baqiyatullahi fi ardihi, wanda yake shine baqiya din Allah a doron ƙasan Allah. Mun sani Imam Mahdi salamullahi alaihi, da yawa akwai gussan da ke gittoma ƙirjinsa mai alfarma a lokacin da yake karanta ziyaran annahiya al-muqaddasa, da yake cewa: "Wala abkiyanna alayka badala dumu adamma." Kun ji me Imam Mahdi ke faɗa alayhi salam a ziyara ta annahiya al-muqaddasa? Yake cewa: "Lalle ne wallahi zan yi kuka a kanka ya Imam Hussein, marmakon zuban hawaye jini zai fita." Wannan shine halin da sahibul asar yake ciki, mai zamanin. Wannan shine halinsa. Yana jin cewa kuka da hawaye yayi kaɗan a haƙƙin Imamu Husaini alaihi salam. Don haka yake cewa: "Wala abkiyanna alaika badala dumu adama." Wallahi zani kuka a kanka, musayar hawaye ya zama jini zan dinga zubarwa musayar hawaye. Wannan hadisa ya jama'a, wannan hadisa ta Imamu Husaini alaihi salam, duk waɗansu annabawan Allah da kuka ga an ambata Alƙur'ani, kun san sirrin ambaton wasu annaba ba ambaci wasu ba? Sirrin haka shine, duk wani annabin da ya yi kuka akan kisan Imamu Husaini alaihi salam, to wannan annabin Allah ya ambace shi a Alƙur'ani. Kun gane maganar da nake? Akwai annabawan Allah da suka gitto a Karbala, akwai waɗanda kuma labarin kisan Imamu Husaini ya zo musu a cikin labarin da Allah yake basu na annabin ƙarshe, suka yi kuka, suka yi juyayi. Duk annabin da Allah ya ambata a Alƙur'ani ya yi juyayin Karbala, ya yi kukan kisan Imamu Husaini. Annabi Sulaiman ne, Alaihi salam, Dawud ne alaihi salam, Adam alaihi salam, Ibrahim alaihi salam, Yunus alaihi salam, Zulkifil alaihi salam, Ismail alaihi salam. Duk wayannan annaba 20 da wayanda aka ambata a cikin Alƙur'ani, sirrin ambatonsa sun yi makokin Imamu Husaini alaihi salam. Akwai lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salam a cikin balaguran da yake yi ya biya ta farfajiyan Karbala, inda wannan leman da ke ɗaukansa ta mai tangal-tangal wanda ba sabon ba ne, yake tambaya, ya Allah, me yake faruwa a wannan wurin ne? Me na yi ni ji wannan canji a tafiyata? Allah ya ce masa, ka biyo wani waje ne wanda a nan ne za a kashe iyalan gidan annabta ɗarkaka. Wannan wurin shine Karbala, ardul karbu wal bala, ƙasan baƙin ciki da bala'i, inda za a kashe iyalan gidan annabta, inda za a tsire kawukan iyalan gidan annabta, inda za a ɗame Zainabul Kubra, a ɗame Sukaina da Mari, a ɗame matan iyalan gidan annabta da maruruwa da sarƙoƙi, a kora su babu hijabi, ana dukan su ba takalma har ya zuwa Kufa da Sham, wai ribabbun yaƙi ne. Haka Annabi Sulaiman alaihi salam ya tsaya a wannan wurin da tawagansa ya dinga kuka. To daga sirrin da ya sa duk wani annabin da Allah ya ambata Alƙur'ani, wannan annabin ko dai Allah ya baya labari ne na waƙi'an, irin yadda Allah ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labarin waƙi'an kamin ta abku, yayi kuka, har Jibra'ilul Amin ya ce masa, in kana so bari in nuna ma ƙasar inda za a kashe wannan ɗan naka. Ya miƙa hannunsa ya ɗebo mai ƙasan Karbala, ya ce masa, kaga wannan ƙasar, a nan za a kashe wannan ɗan naka. Ya ce, wa zai kashe shi? Kafirai ne? Ya ce, a'a, masu shaida ne da la ilaha illallah, kai manzan Allah ne, su za su kashe shi a Karbala. Ya ɗau wannan ƙasar ya ba Ummu Salama radiyallahu anha, ya ce, aje wannan ƙasar, duk da kiga ta juya ta koma jini, ki tabbata an kashe Imam Husaini. Haka ta ci gaba da zama da wannan ƙasan a cikin kwalba, a cikin kwalba, har sai lokacin da wa'adul haq ya zo, alƙawarin Allah na gaskiya ya cika, na ya ce mun fanshi Ismail bi zibihin azim, da yanka babba. Ake yin fansa? Ina tambaya ne, idan an ce wannan abin za a fanshe shi, ana iya fansan abin nan da abin da bai kai ƙimar wannan abu ba? Hankali ya yarda da haka. Idan Annabi Sulai, idan Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Ibrahim da ya yanka Annabi Ismail alaihi salam, umurni ne na Allah ko ba umurni ba ne? To idan ya umurce shi, Allah yana saba alƙawari? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, lalle ka gaskanta alƙawali ya Ibrahim. Marmakon yanka Annabi Ismail, sai ce wa fadainahu bi zibihin azim, sai muka fanshe shi da wani irin yanka azimun mai girma. Suka fassara wannan yanka da mi? Da mi aka fassara wannan yanka? Ko ba ku sani ba? Da rago. To haka ne ko? Rago yana iya zama fansa ga Nabi Ismail? Wane ne fi kima? Wa fi kadari? Zai yi inda ake buƙatan jinin ɗan adam A ba da jinin rago? A ƙadari na Annabi Ismail Zabihullah, wanda yake annabi ɗan annabi, an ya rago, akwai wani ragon da ya ƙadarinsa da zai fanshe shi? Zai yiwu? Inda a riƙe ma mota, a ce za a fanshi wannan mota, shin ana iya kai basukur, keke, a fanso wannan mota ɗin? Ko sai dai wani abu mai ƙiman mota, ko wanda ya fi mota? To ce wanda Allah ya yi wa fadainahu bi zibihin azim, alƙawarin Allah bai tashi. Shi Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yankawa Annabi Ismail, amma an fanshi Annabi Ismail alaihi salam da Imam Husaini salamullahi alaihi.
Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa
ali Muhammad.
Aka fanshe shi da Imamu Husaini salamullahi alaihi. Shi ɗaya kamata ya zama fansa gawa ga annabi, domin shi Imamu Husaini ɗan Imamu Ali, ɗan Fadima Zahara, ɗan annabin rahama, jinin waye? Jinin manzan Allah ne. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, nasabansa zuwa gawa take zuwa? Annabi Ismail alaihi salam. Da haka da Allah zai fanshi Annabi Ismail da wancan yankan da Annabi Ibrahim alaihi salam zai mai, Allah ya ɗage mai wannan ibtila'i. Wa fadainahu bi zibihin azim. Allah bai ce bi kabshin azim ba. Ku kuka fassara zibihu zabo da me? Da rago, ko ba gaba ne? Rago Allah ambata, fassara yanka aka yi da me? Da rago. Amma wannan yankan shine guntule kan Imam Hussein alaihi salam, shine fansa wanda Allah ya ba nan alƙawari ya cika. Ummu Salama salamullahi alaiha tana raye a Madina. Ran nan ta duba ta ga wannan kwalban ta kwaɓe ƙasan ta koma jini. Sai aka ji Ummu Salama tana ta kuka, tana kwallowa, tana ta kuka. Ta faɗa min cewa duk radda wannan ƙasar Jibra'ilu alaihi salam ya kawo ma manzan Allah ita, kuma ya faɗa mai dorar da wannan ƙasan ta koma jini, ya tabbata an kashe Imamu Husaini. Ni kuma manzan Allah ya bani wannan ƙasar, yau gashi na ga ta juya, ina sanan da ku mutanen Madina an kashe Imamu Husaini. Gaba ɗaya Madina take ce da kuka, gaba ɗaya Madina ta ɗau kuka. Ni ke faruwa? An kashe Imam Husaini. Ina labari gawa? Aka ce ai Ummu Salama ta bada labari ga abin da manzan Allah ya faɗa mata, ga abin da ya faru. Sama ta yi ja, in ka ɗaga dutse zini ya fito. Waɗanda suka yi wannan ɗanyen aiki suna jin cewa su al'umma ne nawa manzala sallallahu alaihi, wanda shi wanda suka kashe ɗanai na. Wayannan mutanen suna kowane suna son ran kiyama ya samu ceton baban wanga da suka kashe. Amma kun ga irin yadda wankin ƙwaƙwalwa yake aiki, kun ga irin yadda farfaganda take aiki. Jama'a, kuna ganin aiki ne na dare ɗaya, ka ɗwaɗa takobi ka tunkari ɗan manzan Allah za ka kashe shi, ka ɗwaɗa mashi ka tunkari ɗan manzan Allah. Ka sani in an kai tsaye aka ce wa kuke yaƙa, kuna ce mishi Husaini ɗan Fatima, Fatima ɗiyar manzan Allah. Wani irin aiki ne aka yi a cikin darrai da kwanuka bayan manzan Allah sallallahu alaihi ya bar duniya da shekara 51 kawai, al'umma ta sha gaban ɗansa, ta yanka wuyansa a gaban kowa, ta katse kansa, tana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aikin dare ɗaya ne? Aikin rana ɗaya ne? La, an kashe Imamu Husaini tun a ranar Saƙifa.
Tun a Saqifatu Bani Sa'ada a nan aka kashe Imam Husaini. Jinin Imam Husaini ya zuba tun a Saqifatu Bani Sa'ada. Saboda haka a Karbala an zartar ne. Yadda aka juya tunani da ƙwaƙwale da hankulan al'umma, suka ɗau takobi suka tunkari Asadullahi Galib, suka tunkari Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam a matsayin wanda kisansa ake neman, ko in kai yaƙai kake neman kusaci ga Allah. Ka san wallahi ba a karanta daidai ba, wallahi ba a karanta daidai ba. A yaƙi Imamu Ali don samun kusaci ga Allah ba a karanta daidai ba, amma haka ya faru. To irin haka ya faru, aka yi gangami, aka kashe ɗan manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah. Ya kamata waɗannan ranukan su zama kaman ba a yi ba? Ya kamata wannan ranan ta zama hadaran? La wallah, la budda ya zama cewa ana tunawa da wannan ranan, ana juyayi akan wannan ranan saboda girman musiba, domin babu abin da aso face nuna ƙauna gawa, nuna ƙauna ga wanda kake ƙauna. In abin murna ya samu, kamar me murna; in abin baƙin ciki ya zo, kamar me. Wannan shine so. To ta ina ne za ka yi ko oho da wannan matsayi na iyalan gidan annabta, da wannan ibtila'i na iyalan gidan annabta, ka ji cewa wai a'a, kai kana nan a bisa ga ƙadami wanda manzan Allah ya barku da iyalan gidansa? La wallah, babu abin da zai haɗa ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi idan ka wance kalan da sha'anin iyalan gidansa. Kai ba masoyinsa bane, kai baka daga cikin tawagatai idan har baka damu da damuwansa ba, idan har baka yi murna da murnansa ba. Saboda haka insha Allah wannan majalisin zai ci gaba gobe in muna raye, daidai irin lokacin da dai muka zana din. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Rado zai dan rera kaɗan sai mu tashi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Ashura Karbala'i an zuba da jinin Imam Husaini.
Ku amsa mana.
Karbala'i an zuba da jinin Imam Husaini. A Karbala'i an zuba da jinin Imam Husaini. Ashura Karbala'i an zuba da jinin Imam Husaini.